ونعوذ بالله من شرور من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، ina muku sallama a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda cikin ikon Allah da yardarsa da amincewarsa a karamakallahu Sheikh babban malaminmu Malam Ramadan, Sheikh Ramadan, Sheikh Mujtafa Sheikh Abubakar Ramadan zai gabatar mana da wannan lacca mai albarka a wannan masallaci na mai albarka, a masallacin Abu Zarr Gifari da ke wannan anguwa ta Ƙofar Ruwa a cikin wannan karamar hukuma ta local government, dangane da munasabar auren Maryam Salisu Musa, babban limamin a wannan masallaci mai albarka, dangane da abin da ya shafi zamantakewar auratayya. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya amfanar da mu da abin da za mu saurara daga bakin malam, ya kuma yi masa tawfiki, ya datar da shi cikin dukkan abin da ya kullo mana, ya mana dabara a cikin lokutan masu albarka da muke da su muka zo muka zauna don sauraron wannan abin da yake ya taho mana da shi. Ubangiji ta'ala ya ba shi tawfiki, ya ba shi dacewa, da kuma mu ma ya sanya mana albarka a lokacin namu, ya sanya mu cikin alladin da suka yi alƙawla fa yattabi'una ahsana. Ba tare da tsawaitawa ba, malam ba boyayye ba ne, sananne nan, nima malami na ne a kulliyar Qur'ani ta Aminu Kano College of Islamic Studies da ke wannan gari na Kano, a ɓangaren da ya shafi Quranic Science, shekara ta 2016. Sannan haka malam malami ne da a gaban kowa da kowa sananne, wanda ba ya buƙatar sanarwa, kamar yadda Malaraba suke cewa al-ma'ruf la yu'raf, wanda yake sananne ba a buƙatar kuma ƙara wani bayani a kan kansa don sanarwa ta gaba. Fatan Ubangiji ta'ala ya sanya dukkan abin da za mu saurara mu kasance a cikin wanda suke sauraron zance don fa'idantuwa da abin da malamin ya zama da shi. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da harshensa, ya sanya masa tawfiki da dacewa, da kuma tabbatar da mu ma mu dace da abin da malamin zai ambata mana, zai kuma sanar da mu a cikin wannan lokaci da zai kai. Allah ta'ala ya dace da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falyatafaddal mashkuran mahjura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Manyan mun baƙi, ‘yan uwana ɗalibai wanda muka taru a wannan masallaci mai albarka domin mu ɗan tattauna, mu tunatar da juna game da al'amarin auratayya wanda Allah subhanahu wata'ala ya sunanta wa bayinsa. Kuma hakan ya zo a munasabar ɗaya daga cikin ‘yan uwa, Aliyu Salisu, da zai aurar da yarsa gobe. To muna akan wannan munasaba za a yi ‘yan wannan faɗakarwa ta ‘yan mintuna ‘yan kaɗan ba tare da an tsawaita ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka ga wannan aure, yanda aka fara shi da abin da Allah yake so. To muna tawassuli da wannan aiki namu na alheri, Allah ya sanya albarka ga wannan aure, ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ta ƙwarai. ‘Yan uwa, mun san cewa aure sunna ce ta rayuwa, sunna ce ta rayuwar ɗan adam.
Wato in dai kana iya cewa masu sunna ce, tafarki ne na rayuwar dukkanin wani abin halitta wanda yake da jinsi biyu, jinsin mace da jinsin namiji. Za ka samu a zamantakewa bayan mutane, haka nan ma a wanda suke aljanu, haka nan ma dabbobi, duk da sauransu, dukkaninsu suna yin auratayya. Kuma Allah ta'ala bayan ya kaddara wannan a ɗabi'a ta ɗan adam, kuma hikimar wannan, saboda Allah ta'ala da ya halicci duniya kuma ya nemi ɗan adam ya zama halifan Allah a doron ƙasa, kuma ya kaddara wa ɗan adam wato mutuwa da rayuwa, cewa babu wanda Allah ya sa masa dawama a rayuwa. To sai Allah hikimarsa sai yi al'umma wasu suna maye wasu, wannan ya zo, wannan ya tafi. To tunda ko akwai mutuwa, to dole kuma akwai kuma abin da zai da samar da ɗan adam a doron ƙasa. Domin da Allah bai kaddara ɗan adam a doron ƙasa ba, to aga wata za a wayi gari ba ɗan adam a doron ƙasa. To Allah sai ya halicci jinsi na mace da kuma jinsin namiji, wanda a tsakankanin wannan guda biyu za su dinga samar da nau'i irin nasu, za su dinga samar da tsatso, wanda hakan shi ne zai kawo ɗan adam ba zai yanke a doron ƙasa ba. Suna Allah kenan, hadha khalqullah fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Wannan halitta Allah kenan. To Allah dai samar da haka kuma, to sai kuma yake to samar wannan haɗuwa tsakanin ɗa namiji ɗa mace, ya mace, da Allah kuma ya halicci kowa da abin da shi ɗan uwansa yake buƙata, kuma ya sanya musu soyayya, ya sanya musu ƙaunar juna. Sai kuma Allah da ikonsa da shar'ansa, to kuma wannan haɗuwa ɗin a yi ta akan wani tsari, shine shari'a yanda Allah yake so. Shine ma'ana ce to a yi auratayya, ma'ana ba za a dinga haɗuwa akan titi ba kamar dabbobi, a'a, sai an yi auratayya. Allah ta'ala ya shimfida tsarin auratayya daga cikin abubuwan da yake aiko manzanninsa cewa ga yadda ake so. Domin shi tsarin auratayya din to shine zai kawo zamantakewa mai kyau. Shi namijin yana cikin nutsuwa, ita matar tana cikin nutsuwa. Kuma zuriya da za a samu, zuriya ta taso cikin tsari da sanin waye ubana, waye mahaifina, waye mahaifiyata. Kuma mutum ya taso cikin wato ina da dangin uwa, ina da dangin uba. To duk wannan ba zai samu ba sai ta hanyar me? Sai ta hanyar auratayya. Saboda haka auratayya tafarki ne na ɗan adam a doron ƙasa, kuma shari'a ce ta Allah, Allah ya shari'anta ta da kuma yadda ya kamata a yi. Kuma Allah da ikonsa da ya haɗa, da ya ce a yi auratayya, sai ya sanya kuma jin kai da soyayya tsakanin ma'aurata din. Allah na cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana da cikin ayoyin Allah da ya halicce ku azwajan, wato dangogi, miji da mace, litaskunu ilaiha, domin ku zauna tare, ku samu nutsuwa tare. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya kuma sanya kuma jin kai da soyayya tsakaninku. Haka Allah ya shirya. Kuma wancan bayani da na yi, Allah ta'ala ya shar'anta cewa tsakanin ɗa namiji da mace haɗuwa a yi ta ta tsari ta auratayya, domin asalin Annabi Adamu alaihi salam da haka Allah ya haɗa shi da Hawwa'u ta hanyar auratayya a tsakaninsu, kuma a tsakankaninsu ne da aka same mu. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halice ku da numfashi guda ɗaya, kuma ya sanya matarsa daga gare shi. Kuma Allah ya yada mazaje da yawa da mataye da yawa daga wa'annan, wato wa'annan mutane guda biyu, Adamu da Hawwa'u. To wannan shine sunnar Allah a doron ƙasa. Ashe aure abu ne wanda yake jigo ne na rayuwa. Kuma aure kana iya cewa shine wani tubali ne daga cikin tubalin da ake gina al'umma. Na farko ana so a samu mutum Nagari. Daga samun mutum kuma sai a samu kuma gida, a sami gida miji da mata, wanda a ciki kuma ake samu kuma usura, ake samun iyali. To daga iyali kuma ake samun dangi, daga dangi ake samun kuma unguwanni, ake samun al'umma gaba ɗaya. Shi sa tushen al'umma shine daga auratayya ake samu. Shi yasa idan ta auratayya ta yi kyau, to tushen al'umma ana sa masa rai ya yi kyau. Amma daga cikin abin da galibi yake rusa al'umma shine ma'ana in ya kasance zamantakewa auratayya da abin da gida yake samarwa ba shi da kyau, ba shi da inganci, to sai ga al'umma kuma ta koma la haula wala quwwata. Shi yasa ko da zaka ji ana cewa ai kamar da an fi zaman lafiya, mutane sun fi kaza, to koma auratayya ta mutanen da da auratayya irin tamu, zaka samu akwai bambanci. Abu na gaba, mu sani cewa shi zamantakewa na aure ibada ce kuma mu'amala ce. Wayannan guda biyun shi ya mata duk mutum ya dinga sani: aure ibada ne, kuma aure mu'amala ce. Shi yasa a cikin ilimin fiqhu zaka samu cewa an fi sa aure a cikin babin mu'amala, imma ta ce in su ahwali shakhsiyya, duk an fi sa aure a ciki, domin ita mu'amala duk abin za a ce tsakaninka da wani ne, to sai a ce mu'amala. Amma mafi yawa babin ibada sai a ce abin da ke tsakaninka da Allah. To shi aure dibbin ya hada. Kuma mutum ya ji kan cewa aure ibada ne, mu'amala ce, ya ba da haƙƙin aure na ibada, mace ma ta ba da haƙƙin aure na ibada, miji ya ba da haƙƙin aure na mu'amala, mace ta ba da haƙƙin aure na mu'amala, to auratayya insha Allah za ta yi kyau. Aure mu'amala, ibada ne. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake a cikin nusus na shari'a ake nuna wa shi mutum da yake zaune da iyalansa zaman ibada yake yi. Shi yasa zaka samu a cikin hadisi an yi bayanin cewa mutumin da ya ciyar da iyalinsa, to wannan ina da lada a wajen Allah. Wannan cewar da yake yi ibada yake yi, ya san wannan, domin ya zo a cikin hadisi da yake cewa hatta loma da mutum zai samar iyalinsa ta ci, ina da ladan sadaka. Ina za ka san ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin abubuwan da ake samun lada, sai ke cewa haka nan mutum da ya kusanci iyalinsa. Hasabe suke mamaki, sai ya Rasulullah, yanzu ɗayan mu zai zake wa sha'awarsa, ibiya sha'awarsa, kuma a bashi lada? Yace kware, kamar yana da kuma a haramin yasa kuma Allah zai bashi zunubi. To kaga aure ibada ne. Da sauran abubuwa wanda mutum yake samun lada wanda ba zai samu wannan ladan ba sai aure, da kuma abubuwa da shari'a take cewa yayi a zamantakewa ta aure suna da yawa. Ka yi kaza lada ne, idan kai kaza kuma zunubi ne, duk a zamantakewa aure. Ashe aure ibada ne. Shi yasa ta ɓangaren mace zaka ji hadisai da ayoyi suna umarni kan cewa mace ta bi mijinta, ta masa biyayya, saboda ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mace kan ma ta yi azumi idan mijinta yana nan, azumin nafila sai da izininsa, saboda ibada ne. To dukkan wa'annan zamantakewa kenan, wannan ibadu ne. A wannan na baya a dunkule, wanda nusus na shari'a duk gashi na muna karanta su, wanda suke nuna lada ga namiji game da abin da na game da iyalinsa, ko kuma akasin haka. Mace lada abin da ta ga mijinta, abin da kuma ke sabanin ba ta wannan ba, akasin haka. Tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana mace da mijinta ya neme ta ta ƙi yadda, za ta kwana mala'iku suna tsine mata. Haka a dukkanin wannan nau'i ne na ibada. To idan amfanin sanin wannan, idan namiji yana zaune da matarsa Ya san cewa wani abu yake wanda zai samu rahamar Allah da jin kan Ubangiji ta wannan zama da yake yi. Saboda haka ba zaman banza yake yi ba. Saboda haka idan da abin da ya samu na ciyarwa da shayarwa ya kawo matarsa, ibada yake yi. Da abin da ya yi na kyautata wa iyalinsa, ibada yake yi. Da abin da ya yi na kyautata wa 'ya'yansa, ibada yake yi. Saboda haka wannan zai cire wa zai masa maganin shaidani da mutum zai ga cewa wata ran kawai yana zaune sai ga ya kawo kaza ya kare, ya kawo kaza ya kare. Shi kullum malam kamar wani bawa ya zama bawanta. Sai shaidani ya dinga masa wasu wasuwasi cewa matan nan ma ba ma ka kawo kaza, bata ma gode ba, bata ma yi kaza ba, bata ma yi kaza ba. To a bata kaza ba, kai kake ibada? Mutumin da yake da ibada sai an gode masa? A ba sai an gode masa ba. Shi dai a wajen wa ake neman godiya? A wajen Allah. Ba ce aka yi mata kai ta godiya ba, a'a, ta yi godiya, amma kai kaka sa wani a kanka. Abin da yake tunaninka shine kana yin ibada, kana yin abin da zaka samu kusanci ga mahallicinka, kana yin abin da zaka samu rahamar Allah, kana yin abin da zaka kiyaye kanka daga azabar Allah. Kuma kowa ya san ibada yanda take kusanta bawa da mahallicinsa. To haka nan ma idan mutum ya san, in mace ta san haka, ita ma za ta yi maganin duk wani wasuwasi na shaidani da sauransu, cewa kawai kin zo kin zauna, ke kenan ki dafa abinci, ke kenan ki yi kaza, ke kenan ki yi kaza, kai mijin nan ma fa in ban da kadara ma ai ba san aure na ba ne ba. To di shedan ya taimaki irin wannan wasuwasin, ya maida ni kamar bawa, ya yi kaza. Zaman ibada kike yi, zaman ibada ne. To amma in ka san cewa ibada kike wa Allah, to shikenan wannan duk zai maganin abin da shaidani yake yi. Shi yasa Nana Fatima, Allah ya kare da a gare ta, lokacin da ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, take ta zo gurin manzon Allah tana kawo kukan cewa ya samu mata wani wanda zai taya ta aikin gida, saboda ayyukan gida sun yi mata yawa. Ta zo ba ta samu aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai ta sami Nana Aisha ta ban mata sallahu. Da Annabi ya zo, Nana Aisha ta faɗa masa abin da ya kawo Nana Fatima, Allah ya kare da a gare ta. Annabi bai bari magani ya waye ba, da daddare ya je gidansu, shine ya same su amma sun kwanta, wanda ya je ya ba su wannan lazumi a maimakon abin da suka nema na subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Idan suka zo kwanciya, wannan ya fiye musu dan hidima da suka nema. Malaman fiqh da yawa suna tattaunawa akan wannan, cewa ji matar ma'aikin Allah tana yin hidima a gidan mijin nan nata, tana hidima. To kasancewa ibada ne, to alhamdulillah. Bangare na biyu, mu san cewa aure mu'amala ne. Me ake nufi da mu'amala? Dan abin da za ka yi tsakaninka da wani ya zama mu'amala tsakaninka da wani. Shi sa zaka cewa duk babin ciniki ana kiransa mu'amala, duk babin miya ana kiransa mu'amala, domin wata alaka ce zaka kullata da waninka. To aure ma mu'amala ce, kuma ita tunda mu'amala ce, inda ya zama mu'amala, zaka akwai hukunce-hukunce na ɓangaren miji, akwai hukunce-hukunce na ɓangaren mace. In abu kaza ne na zamantakewa aure, to ga hukunci a ɓangaren mace, ga hukunci a ɓangaren namiji. Idan ko muka fahimci cewa aure mu'amala ce, to mi sani cewa dukkanin wata mu'amala jigon ta shine wato makarimul akhlaq, shine halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau. Yin halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau su ne tushen dukkanin mu'amala. Idan ka ga zamantakewar mutane ba shi da kyau, to sun nisaci wato makarimul akhlaq, kyawawan abana, kyawawan ɗabi'u. Idan ka ga Kasuwanci ya lalace, to makarim, rashin makarimul akhlaq ne. Dukkanin wata mu'amala, in kaga shugabanci ya lalace, shi ma haka ne. To babban abin da yake kawo zamantakewar aure a matsayin mu'amala shine wa'annan kyawawan ɗabi'u, aiwatar da su da kuma gujewa kishiyoyinsu. Kuma wannan ko da ake fama da maganar yawan mutuwar aure, ai abin da ya haifar kenan. Kyawawan ɗabi'u su ne sinadarin zamantakewa, irin su gaskiya, riƙon amana, dogaro ga Allah, rangwami, kau da kai, an gane, girmamawa, tausayawa da sauran gasunan da yawa, makarimul akhlaq, wanda kowanne muka ɗauka a ciki za ga irin dangantakar da yake bayarwa wajen zamantakewa aure. Mutumin da ya suke zamantakewa aure da matarsa, a ciki akwai gaskiya a ciki. Abu duk mu'amala da yake mata ta gaskiya yake mata, duk mu'amala take masa na gaskiya take masa. Ina shedan zai samu kafa? Amma lokacin da aka ce zamantakewa aure, shi kullum duk maganarsa da duk aikinsa da duk mu'amalar da ita ya gine ta akan ƙarya. Hausa suna cewa ƙarya fure take ba ta yaya. Haka nan ita ma in ta ɗauki komai za ta yi mu'amalarsa, in ta tambaye shi abu, ƙarya za ta yi. In za ta fita, ƙarya za ta yi. In za ta yi kaza, ƙarya za ta yi. To kaga a nan to mu'amala ta samu wani sinadari nata ya riga ya zagonye. Amma in aka ce akwai gaskiya, to an sa mai wato akwai danko, sinadari mai ƙarfi wanda zai tabbatar da wannan zamantakewa. Hakanan idan ka ɗauko wato abin da sami jin kai, tausayawa, tabbas duk in aka ce miji yana tausayawa matarsa, mata tana tausayawa mijinta, to wannan zai kawo zamantakewa mai kyau a aure. Kuma rashin haka to babban matsala ce, babban matsala ce. Domin shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da jin kai da tausayi a cikin ayoyin Alkur'ani, ga san ayoyi da yawa, ga kuma hadisan manzon Allah: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." To zamantakewa aure tana buƙatar tausayi, tana buƙatar jin kai. To wannan mu'amala ta tausayi da jin kai, samunta a zamantakewa aure abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma rasa ta a zamantakewa aure abu ne wanda yake wato ba ƙarami ba. Abin da yake wannan kuce kuma ga kuma girmamawa, musamman daga ɓangaren ya mace. Ana son ya mace ta kasance tana girmama mijinta. Kaga tana girmama shi, shi kuma yana tausaya mata. Kaga da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana: "Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana." Wanda baya girmama manyanmu baya daga cikinmu. Wa haka nan wanda baya jin kan na ƙasa baya daga cikinmu. To ya kasance mace tana ganin girman mijinta, tana kaddara shi, tana mutunta shi. Yin saɓanin haka, to wannan yana gurgurta zamantakewa auratayya. Haka nan mutum ka yi wa matarka mu'amala da za ta kamsu cewa kana mutunta ta, kana tausaya mata, to wannan mawadda ce. Shi yasa da yawa idan za ka samu cewa daga cikin abin da yake faruwa a zamantakewa aure, mutum zai shigo gida, misali mace tana aiki, ga yaro yana kuka, amma ba zai iya taimaka mata ba, ba zai riƙe yaron ba. Alhali ya zo a cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana aka ce yana yin hidima wajen yana wa iyalinsa hidima.
Yana taya su a cikin hidima ta gida ma. To ha gani, to wannan shine irin rahama da ake so ta mu'amala. Amma lokacin da mace ta ga mijinta baya jin kanta, to dole soyayya sai ta fita. Wancan ayar da muka karanta, wanda Allah ya ce aure yana tabbata ne ga wannan mawaddatan wa rahama, soyayya da jin kai su ne tushen aure. To duk abin da zai zo ya kauda wannan soyayyar, to lalle ya karya wani rukuni na aure. Duk abin da zai zo ya karya wannan jin kan, ya karya rukuni na aure. To shi kuma ɗan adam, idan ka kyautata masa ya sani, idan ka munana masa ya sani. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake yana kasancewa a cikin hidimar iyalinsa, kuma yana har irin su sallahu yana karɓar musu. Kaga akwai rahama kenan. To in ka ɗauki kuma wancan ɓangaren na girmamawa, wanda kuma ake nema ga ɓangaren ƴa mace ta wa mijinta, wannan abu ne wanda yake shari'a ta wajabta. Kuma shi namiji a kasancewa shi ne babba, duk wanda yake da wani haƙƙi na girmamawa, idan ba a bashi wannan haƙƙi na girmamawa ba, ba zai ji daɗi ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yanzu muka tsinci kanmu, mata in sun yi auratayya, abin da suka ɗauki namiji kamar aboki ne kawai: ka faɗa na faɗa, eh, ka ce kaza in ce kaza, ba ka isa ka sa ni ba, ban isa in sa ka ba. To wannan ba zamantakewa aure ba ce ba. Kuma wani irin wannan auren ba a inda zai je. Kuma in ma an yi auren a irin wannan, to auren ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Dalili, idan mace tana ganin daidai take da ɗa namiji, ba za ta iya ɗaukar wani umarni daga wajensa ba, ba za ta yi da kan cewa sama yake da ita ba, ba za ta yi da kan cewa shugabanta ba ne ba, ba za ta yi da kan cewa ko da sun yi saɓani in an zo tattaunawa ita ce a ƙasa shine a sama ba. A'a, dole wai daidai suke. To wannan ba za a samu wannan ba. Shi yasa a ayoyin Alkur'ani da duk inda Allah ya nuna namiji da mace, to sai ba kan cewa amma fa miji shine babba, shine shugaba. Sannan Allah ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce me? Walil rijali alaihinna daraja. To amma abin da mutane suke so, wanda galibi kuma musamman wato duniya yanzu da muka aro al'adun wasu al'adun waɗanda yake ba musulmi ba, wanda ake ganin zamantakewa aure a'a daidai wa daida da namiji ba sama yake da mace ba. Hamma abin da yake faruwa a ƙasashen Turai, za ga cewa mutum da matarsa nan da nan tana bata, yana bata mata rai, za ta kirawo jami'ai a zo a kama shi, ya dame ta, babu rashin wannan kawama. To wannan ba daidai ba ne ba. Zamantakewa ba za ta yi ba. Kuma Allah ya mishi, Allah ya da mu, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje su ne masu tsayawa akan mata. Allah ya ce saboda fifikon Allah, Allah ne ya tsara wannan. Abu na biyu kuma, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da shari'a ta dora wa maza su ciyar ga matansu. Kai namiji ne aka ce ya nemi ci, ya nemi sha, ya ba da matsuguni. To tunda kai aka ce kai, aka ce to kai ne babba. Sannan Allah ya ce kuma na yi wannan cewa shine babba saboda fifiko daga wajena. To wannan kaga dalilai guda biyu namiji zama shugaba ga mace. Me na ɗaya? Zaɓin Allah ne shi kaɗai, wannan ya isa. Abu na biyu, saboda shi ne aka ce daman ya ɗauki ɗawainiya. To wa'annan shi yasa to rashin wannan ƙawwama ina ɗaya da cikin abin da yanzu ike lalata mana. To idan babu irin wannan shi zamantakewa aure ba shi da kyau. Tana faɗa, yana faɗa, babu wani girmamawa. To aka ce irin wannan aure baya daɗe ba, sai ka ji an abin nan ya gaya mata bakan magana, ta ce baka isa ba, ya ce ki yi tsoron Allah, ta ce kai ma ka yi tsoron Allah, an yi kaza. To irin wannan ba za a samu ba, dole sai an tabbatar da kawama. Sannan abu na biyu, idan kuma Auren ma ya tabbata, domin ana samun wannan. Za ka samu shi shekara 20, 30, 40, amma ba ta ganin girmansa, bai isa ya ce a yi a yi ba, amma kuma auren gashi nan. To an zauna a cikin wannan tashin hankalin, aure bai rabu ko dama ko ya rabu ko kuma to in kuma bai rabu ba, to yaran da aka samu ba za su tarbiyya ba, domin sun taso a gurin da ba san cewa akwai babba ba, sun taso a gidan da ba san cewa akwai na ƙasa akwai babba ba. Shi yasa an ka sami irin wayannan, za ka samu cewa idan ƴar gidan ta taso ta je wani gida, to ba za ta yi wa ɗan mijinta biyayya ba in ba wani taimako na Allah ba, domin ba ta san ane wa miji biyayya ba. An gane? Kuma sannan ko shi namijin ma in ya taso akan haka, bai san cewa akwai babba akwai ƙarami ba. Shi yasa zai wahala a cikin al'umma ka sami irin wannan. Wannan rashin wannan ƙawwama shi yasa galibi mafiya yawan waɗanda suke tafiya da matansu zuwa Turai suke shan baƙar wahala a wajen matan. Ko ni wannan ina da na san irin wannan. Wasu a can suka yi auren, wasu kuma a nan suka tafi da matansu, amma in sun tafi da matan nasu, matan sai su kangare musu, zaman auren ya ƙi ya ƙi, saboda wannan wato fifikon da cewa akwai babba akwai ƙarami a zamantakewa ta aure. To a can da suka je Turai suka gani kamar a'a, kamar aboki da aboki ne. Nan da na sai al'amura sai suka lalace. Da yawa za ga wasu in babu daɗi. Akwai wanda yake bani labari, shi ma ya sami jarraba irin wannan. Ya tafi da iyalinsa wata ƙasa daga cikin ƙasar Turai, ta yi karatu, ta haɗu da abin nan, shi ta kangare masa na mu'amala, wanda shine zamantakewar aure, mu'amala. A dukkanin abin da yake su mu'amala irin su amana, shi zan ce mu'amala a halaka suna da yawa. In sun kai guda 20 ko 30, to kowanne a ciki sinadari ne na zaman aure. In muka ba da ma'anin kamar jin kai da girmamawa da gaskiya, to haka nan ma amana. Dole a cikin lamarin aure a samu amana, kuma kada a sami kishiyar amana. Dole a samu amana. In aka samu amana, to za a samu zamantakewa mai kyau. Shi yasa dukkanin makarimin akhlaq su ne ginshikin aure, wanda rashin su akwai babban matsala. Sannan gaba ta gaba, bayan mun san aure ibada ne, kuma san aure mu'amala ce, dole kuma sai an yi ɗabi'u, halaye na wanda suke za a na zama halaye munana, sannan za a samu zaman aure zama mai kyau. To sai kuma abin da yake na gaba shine abin da yake mu'amala mai kyau, ya mata mu'amala mai kyau, kamar da Allah yake cewa wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Wala hunna, lalle mata suna da haƙƙi akan mazajensu, mithlu allazi alaihinna, kamar yadda su ma maza suke da haƙƙi akan mazajensu, bil ma'ruf, da abu da yake kyakkyawa. Amma dai duk da haka, walin rijali alaihinna daraja. To shine akwai haƙoƙi, shine duk wannan haƙoƙin shine kusan abin da muka yi bayani akan wancan mu'amala. Shine duk abin da kake so na kyautatawa, na mutuntawa, mata ka taimaka, kai ma ka yi mata. Kai daga ciki ma har da tsafta. Kana son matarka ta yi tsafta, to kai ma ka yi mata tsafta. Kana son matarka ta yi kwalliya, kai ma ka yi mata kwalliya. Shi yasa Abdullahi bin Abbas a wannan ayar yake cewa wata rana ina shiryawa da shirya a gida, na yi kwalliya ta ɗa namiji, na zauna a gida, ice saboda matata, saboda Allah ya ce wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. To akwai wannan haƙoƙin kuma da wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake fama tsakanin ma'aurata. Shi namiji wani ba ruwansa Da wanka, ba ruwansa da turare, ba ruwansa da tsafta, haka kawai yake zuwa. To wannan baka zama walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf ba. Dole yanda kake son ta yi ma tsafta, kai ma kai mata tsafta. Yanda kake son ta yi maka, yanda kake son cewa ta maka magana mai daɗi, kai ma kai mata magana mai daɗi. Walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Kamar yadda wata rana da yawa mata da yawa suna kawo kuka game da mazajensu. Ko ni ɗin nan akwai fatawa da ta zo min, mace ta rasa yadda za ta yi da mijinta akan irin wannan, sau shi bai damu ba da sauransu. Har na taɓa samun wata kissa, wani abu ya faru a kotunanmu, wata ta kawo ƙarar mijinta. Ɗaya da cikin alƙalai ke ban labari, ta kawo ƙarar mijinta, sai a ina son ko a garin Katsina ne yake ban labari, ta kawo ƙarar mijinta. Alƙali tambaye ta me akwai ci, a ci akwai ci, akwai sha, akwai sha, namiji ne duk aka yi. Ta ce ta ce yalla ba ai matsala ta shi ne baya wanka, baya wanka. Kuma shi sana'ar da yake yi sana'a ce ta mahauci, saka zai je duk ya zo da gumi da abubuwa, amma ba zai wanka ba. Ta ce kuma hakan yana cutar da ni. Ta ce na rasa yadda zan yi, kuma na ce zan toshe baki na kai ce na wulaƙanta shi, amma abin yana cutar da ni. To shi ne sai alkali ce shi haka ne, shi kuma sai ya fushi, sai ce ya ji haka ne, amma shi abin da yake so kada ma a wahala, kawai ya so waƙe mata ta je ta aure agwagwa, shi waje je ya aure akuya. Kare ba kare. To yana ɗaya daga cikin abin, to abubuwa ƙanƙanƙani, shi sa na fi yin tarkizi a kan irin waɗannan ƙananan abubuwa wanda muke raina su a zamantakewa aure. To haka shine duk abin da baka so, baka son ƙazanta, baka son wa, to haka na ita ma ba ta so. To ya kamata, to ina cikin abin da yake wajaba akan su ma'aurata. Sannan daga cikin abin da yake wajaba akan su ma'aurata, yanda kake so iyalinka ta jiyar da kai daɗi, to kai ma ka yi ƙoƙari ka jiyar da ita daɗi. Namiji yana so mace ta yi abin da za ta ja hankalinsa, to shi ma yi abin da zai ja hankalinta. Namiji yana so idan yana kusantar iyalinsa ya biya bukatarsa, to kai ma ka yi ƙoƙari ka ta biya bukatarta. Wani na ɗaya daga cikin shi ma matsaloli da ake samu a bisa ma'aurata, kuma hakan matsala ta fi a kan shi ɗa namiji. Shi wasu daga cikin kurakuransu, in suna da sha'awa ga ya mace, shine za su biya bukatarsu ga ya mace, amma ƙoƙarin ita ma ya ja hankalinta, ko ƙoƙarin cewa a sanda ake mu'amala aure ta biya buƙata, sai ga babu ruwansa akan wannan. To shi ma wannan haƙƙi ne wanda yake ita ma tana neman wannan haƙƙin, tana neman wannan haƙƙin. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mu, kada ɗayan ku ya ce zai je wa iyalinsa kamar yanda wato dabba ko jaki yake cike wa jaka. Yace falyakun bainakuma rasulun, a samu yan aike tsakaninku. A ce mai yan aike? Yace kamar sun ba da runguma da sauransu. Saboda me? A san da sha'awarka ta motsa, ita ma motsa tata, to sai a sami daidaituwa. Motsa kaka ce a kai kawai kai zaka biya ta taka buƙatar, wannan ba daidai ba ne ba. Kuma a san da kuke mu'amala ta aure, A sanda kake biyan buƙatar ka, ka yi ƙoƙari ka ga ita ma za ta biya tata buƙata. To wannan shi ma abin nema ne, haƙƙi ne wanda yake kan kowa. Kamar yadda za ka ta gamsar da kai a matsayinka na ɗa namiji wanda kake da sha'awa ta ya mace, to ita ma ka gamsar da ita a matsayinta na ya mace da take da wannan sha'awa. Duk kaga da cikin walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Sannan akwai kuma wannan, na ba da misalai ne guda biyu, sai kuma haƙoƙi waɗanda suke a tsakanka, wanda suke na wajibin mace, da haƙoƙi wanda yake na wajibin namiji. Na wajibin namiji, haƙoƙi na wajibin namiji shine da ci da sha da ɗawainiya da komai, wannan wajibin ɗa namiji ne. Idan mace ta taimaka masa saboda wata wadata, ihsani ne daga wajenta. Amma kuma namiji ya sani, idan Allah ya kaddara matarka tana da wadata, ba daidai ba ne ba ka ƙwallafa wannan wadatar a kan idanta. Kana da abin da za ka bata na abinci, na cefa ne, sai ka ce ba zan bata ba, jiya na ta samu kuɗi. Kuɗinka ne, in baka bata ba sai Allah ya kama ka. Wannan wajibanka ne. Shi yasa shari'a ta ce idan kana da kai wadata, ba za ka bata zakka ba. In ka bata kuma bata yi ba, domin kanka ka bawa. Amma idan ita tana da wadata, za ta baka zakka, domin kuɗinka nata ne, kuɗinta nata ne. Wannan shi ne gaskiya. Wannan yana daga cikin haƙƙi da cewa dole ka sani cewa haƙƙinka ne. Abinda kawai shari'a ba ta ɗora maka ba, a san da kuma babu, ka ce to yau fa babu, yau fa babu, ita fa kuma dole ta haƙuri. Amma kana da shi, ka ce ba zan ba ta ba, tana da kuɗi, kada ka yi haka. Sai ka ɗauko wancan, kai ibada da Allah kenan ya ɗora maka, ibada da Allah ya ɗora maka. Ballantana ka sa ran cewa a'a, ta je gidansu gun mahaifinta ko gun wane ta karɓo, kai kana zo ne. Wannan ba wannan kuskure ne. To ka waji da ci da sha da matsuguni da waye, wajibinka ne in kana da shi kai, in baka da shi kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Amma wannan haƙƙi ne akan ka, ba haƙƙi ne akan ta ba. Ban sana ka zo kana rigima, ba za ki ce da 'ya'yan naki ba, to ai kai Allah ya dorawa. Idan ta ɗauko nata ko taimaka isani, sai ka gode mata, ka shi mata albarka. An gane ko? Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ne, matarsa za ta ba da zakka, ta ce ai ba zan baka ba, ita ta mai manzan Allah. Manzan Allah ya ce eh, ya ki bashi, shi ne ba zai iya baki ba. Wanda ɗauko ta ɗauko mata bashi. To kama an taimaka maka shi kenan. Sannan daga cikin haƙoƙin da yake abin nan, lalle matar mace ta gane kada ta fita sai da izinin mijinta, kada ta shigo masa da wani sai da izinin mijinta, kada ta yi kaza sai da izinin mijinta. Ta gane wannan haƙƙi ne, wannan haƙƙi ne da sauransu. Daga ciki kuma irin wannan haƙoƙi shine akwai abin da shari'a ta hana mu, shine bibiyar al'aurar juna. Ba daidai ba ne ba. Ina ɗaya cikin abin da yake lalata abin nan mu'amala tsakanin mutane, musamman kuma ma'aurata, musamman wannan zamani da muke shi na waya. Mace ta dinga bincike akan abin nan, tana bincike, wannan ba daidai ba ne ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake bai kamata ba, baya daga cikin wannan. To wannan shi ma kaɗan kenan daga cikin haƙoƙin da shari'a ta koya kowane ɓangare ya kamata ya yi. Ina yin abin a gurguje, na ba da misalai ne. Daga ciki shine ma'aurata su yi ƙoƙari su kiyaye zamantakewarsu, su guje duk abin da zai kawo lalacewa aurensu. Domin shi asalin aure ana so an yi shi kada a rabu, shi ne asali. Idan rabuwa ta zo, larura ce, amma ba a son a rabu. Shi yasa duk ayoyin Alkur'ani da suke magana akan rabuwa aure, sai ka samu a cikin ayoyin akwai wata nukuta, akwai wani mai jan hankali da ba a son wannan abu, ba a son wannan abu. Shi yasa kuma mu sani cewa shi zamantakewa In dai za ku zauna kowaye da mutum, to wata wani sai ya ɓata wani. Ko ɗa da uba ne, sai wata wani ya ɓata wani. Ko ɗa da uwa ne, sai wata wani ya ɓata wani. Ko aboki da aboki ne, sai wani ya ɓata wani. To ballantana miji da mata. Ba wace Hausa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa. To lalle mu sani cewa zamantakewa aure dole sai an yi haƙuri. Shi ta muka ce ibada ce kuma mu'amala ce. Ibada ce a yi haƙuri da ita, mu'amala ce a kiyaye duk abin da zai lalata zamantakewa aure. Kuma inda za ka san cewa haka a kiyaye wannan, domin shaidan babu wani abu da shaidan yake farin ciki da shi in ya faru ga ɗan adam irin rabuwa aure. Inda ya zo a cikin hadisi cewa shaidan yana ajiye kujerarsa ko gadansa a kan ruwa, sai shaidanu su kewaye shi. In sun kewaye shi, sai ce, "Ya shugabanmu." Sai ya tambaye su kowa mai yayi. Wanda zai ce, "Ayo da je dinga tunzurawa ne, na dinga yi sa masa wasu wasu har sai da ya sata." Ya ce, "Rabu da shi, wannan baka birge ni ba." Wannan ya ce, "Sai dan sa wani yayi kaza na sabo." Ya ce, Baka bai ni ba, yana iya denawa ito ba. Wannan ya ce ga abin da yayi. Ce a cikin shedanun sai wani ya ce, "Ainihin yau da dinga tunzura wane, na dinga tunzura wance, ban bar gidan ba sai da auren su ya rabu." Shi sai dinga ce, "Kai ne mutumin kirki, kai aiki na ƙwarai, kai ne kaje, kai ne shugabansu." To kaga shedan, saboda me? Domin ta rabuwa aure tana da matsaloli da yawa, tana haifar da matsaloli da yawa, musamman idan aka ce akwai 'ya'ya a ciki. Domin shi yaro wanda ya taso, ana so ya taso da kulawar uwarsa, mahaifiyarsa, da kulawar mahaifinsa. A sanda aka samu rabuwa aure, to an tauye masa, sai ya samu tawaya daga wani ɓangare, ko ya samu tawaya daga ɓangaren kulan mahaifi, ko ya samu tawaya daga ɓangaren kular mahaifiya. Shi sa galibi shari'a take ƙoƙarin yanda za a yi haƙuri da juna, a yi mu'amala mai kyau. Kuma in an ga wani abu, dole ne ka ga wani abu a wajen matar kamar da kyau, ka yi haƙuri. Ko ka batta, in ka auro wata, ita ma za ka samu irin wannan. In kin ga wani abu mara kyau ga miji, ki yi haƙuri. Ko kin masa shegantaka isa ki, in kin je ma wani ma za ki samu wannan. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Allah ce, ya ku wanda kuka yi imani, baya halatta gare ku ku dinga gadan mata akan tilas inda suke a jahiliya. An ta sun sa a karha wala ta'dhuluhunna, kada ce kuma za ku tsare su, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, don ku tafi da shashin abin da kuka ba su inda suke a jahiliya. Sala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, mata ku yi musu mu'amala da abu da yake kyakkyawa, ku yi musu mu'amala da abu da yake kyakkyawa. Inda zaka san wannan, yi musu mu'amala da abin da yake kyakkyawa, abin nan hajjin bankwana da manzon Allah ya yi, wanda aka tara gabaki ɗaya musulmi, wanda ya yi bankwana da al'umma, ya faɗa musu wasu manya-manyan saƙonni daga wajen Allah da sai da ya ce, "In ne muku wasiya da mata, in ne muku wasiya da mata, in ne muku wasiya da mata." Shi yasa a wani hadisi yake cewa mutumin kirki shi ke girmama shi. Khiyarukum khiyarukum linisaikum, fiyayyanku shine wanda yake fiyayye a wajen iyalinsa. Daman su mutumin kirki shine yake girmama su, wanda kaga ina cin mutuncin su kuma, to wannan ba mutumin kirki ba ne ba. Ina ɗaya daga cikin mizani da ake auna mutumin kirki da ba mutumin kirki ba. Duk wanda yake girmama iyalansa mutumin kirki ne, duk wanda yake ci mutuncin iyalansa ba mutumin kirki ba ne ba. To Annabi sallama hajjin makwace da yi wannan shine wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ce fa in karihtumuhunna, idan kun ƙi su da wani abu, fa asa an takrahu shay'an. Da yawa kuna iya kin wani abu, Wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah kuma ya sanya alhini mai yawa akan wannan abun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗa bayyana mana wannan ayar inda yake cewa kada mumini ya ki mumina. Ice idan ka tana wani a ciki yana da wata ɗabi'a da wani baya so, to ai kuma zaka sami na kuma da wata ɗabi'a kuma mai kyau kuma da kuma yake so. Ba mamaki idan ka sami ta tana da rowa, ka sami ta kuma tana da haƙuri, to haƙurin nan sai maganin wancan. To haka ake zamantakewa. To babban zama shine abin da ake nema a yi ƙoƙari duk wani abu. Sannan daga cikin babban abin da ake so a yi ƙoƙari kada zamantakewa aure ta lalace shine sasanta tsakanin dan miji a mata da dangin miji, da kuma miji da dangin matarsa. Shi ma a samar da mu'amala mai kyau. Saboda me? Domin kada a sa, domin yana cikin hanyoyin da shaidani yake lalata zamantakewa aure, musamman ma da kanin mata da uwan miji. Shaidan ya ziga ta ya ce ai ba uwarki bace ba, kake masa biyayya, alhalin matar mijinki, ai mahaifiyar mijinki kuma mahaifiyarki ce. In dai kina son sa, ki girmama ta, ki mutunta ta. Ke kuma uwan miji, matar mijinki yakki ce, ba matar ɗanki yakki ce. Idan uwan miji ta ɗauki matar miji yatta, idan matar miji ta ɗauki uwan miji uwarta, ina za a samu matsala a nan? To amma shaidan ba haka yake so ba, ba haka yake so ba. Ko da ke wani lokacin ana samun matsalar daga shi mijin ne, bai iya zamantakewa ba. Mu'amalarka da matarka daban, mu'amalarka da mahaifiyarka daban, kowanne ka bashi haƙƙin da shi ake ka bashi. Amma ka zo magana ka da matarka ka juyo mahaifiyarka, magana ka da mahaifiyarka ka juyo matarka, a nan waye shaidanin? Kai ne shaidanin, kai ne shaidanin. Ai ba daidai ba ne ba. Kowanne da haƙƙinsa, an gane ko? Shi sa wani lokaci irin wannan sai ga wani lokacin daga mijin ne, wani lokacin kuma daga matan ne ba ta mutunta manyan mutane, wani lokacin kuma ko daga uwan mijin ne, yadda ta wahalar da ɗan wani tana ganin ma za a wahalar da ɗanta. To abin da ke faruwa kenan. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye wajen zamantakewa aure shine shaidanu guda biyu, shaidanu da shaidanun namiji da mace, a shaidanun mutane da aljanu suna ba da gudunmawa gudun lalacewa aure. Shi yasa babban abin da ke ga ma'aurata shine su lazimci azkaru, domin idan wani aljani yana son mace sai ya kashe mata aurenta, idan wata aljana tana son wani namiji sai ta kashe ma aurensa. Me maganin wannan? Shine a nisaci shaidanu gabanin gidaje, sannan yawan da azkaru da kuma yin abubuwan da zai kawo shaidanu. Amma in dai za a dinga gaito shaidanu da abubuwan da Allah baya so, kuma gida ba a karatun Alkur'ani, mutum ya tashi baya azkaru, mata ba za ta yi zikiri ba, wani ba zai zikiri ba, to duk sanda shaidanu suka zo lalata muku za su lalata. Shaidanu kuma guda biyu ne, imma wanda matsafa suke aiko su, imma wanda kuma da kansu kuma suke zuwa, babu wanda yake aiko su. Sannan ga kuma shaidanu mutane, shine a je a faɗa miki magana, a je a faɗa wannan ma magana. To shi ma da ɗaya daga cikin abin da yake ya kamata ma'aurata su kiyaye wannan. Kada ka yadda a kawo maka wata magana ko tsogumi ko abin nan, ke ma a kawo miki. In an kawo, ku yi sannu sannu wajen bibiyar abubuwa. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In bisa ce Allah ce fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Ina ɗaya cikin shi ma abin da yake lalata zamantakewa auren mu shine kai a dinga kawo maka abubuwa na matarka kuma ba haka ba ne ba. Wani abin ke kuma a dinga kawo miki namijinki ba haka ba ne ba. Nan da na sai ga kowa baya son juna, kowa gani ke dan uwansa ha'intarsa yake yi. To wannan na ɗaya cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye akan tsakanin shaidanun mutane da kuma shaidanun aljanu wajen yadda suke ba da gudunmawa wajen lalata zamantakewa aure. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu kula da zamantakewa aure shine kulawa da 'ya'yan da Allah ya bayar.
Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku kiyaye kanku da kawunanku daga shiga wuta. Wa me iyali? Shine matarka ko matanka da 'ya'yanka. Ka kiyaye su gabanin me? Gabanin abin da yake shiga wuta. Me ka kiyaye abin da yake shiga wuta? Ka yi ƙoƙari ka dora matarka, ka dora 'ya'yanka akan abin da Allah yake so, manzon Allah ya zo mana da shi. Sannan ka yi ƙoƙari kuma ka kiyaye su da dukkanin abin da ka san cewa saba wa Allah ne, saba wa ma'aikin Allah ne. To wannan ɗaya na ɗaya daga cikin wajibi da Allah ya ɗorawa shi miji akan iyalinsa. Kuma yana da cikin abin da Allah zai tambaye shi, domin amana ce. Kamar yadda muke cewa, muka ce shi aure ibada ne, Allah zai tambayi duk wanda yake ya auri mace, to ya sani kan cewa zai amsa tambaya a gaban Allah, ya riƙe ta da shari'a ko bai riƙe ta da shari'a ba. Domin annabi da ya mana bayanin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, da ya kewayo ya ce magidanci, wato abin da matarsa abin kiwo ne a wajenta, ita ma kuma abin kiwo ce da ta kiyaye kanta da dukiyarsa. Sai an tambayi miji akan haƙƙin matarsa, sai an tambayi mata kuma akan haƙƙin mijinta. Shi yasa muka ce aure ibada ne, kuma ibada kuma Allah zai tambayi kowa akan wannan. To ya kamata mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye da abin da shari'a ta nutsatar da mu, da yadda za mu samu zaman lafiya da iyalanmu duniya, a zamantakewa aure wato mai tsarki, kyakkyawa, mai kwanciyar hankali. Sannan kuma a koma ga Allah kuma a samu rahamar Allah. Dama shine abin da musulmi yake nema, shine ya samu azurtar duniya, ya sa kuma azurtar lahira. Da fatan da 'yan wannan kalmomi, na ga lokaci ya ja, Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon wato yin zamantakewa ta aure kamar yadda Allah ta'ala ya umarce mu, kamar yadda kuma ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan aure da za a ɗaura gobe, muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ta ƙwarai, Allah ya ba da zuriya ta ƙwarai. Waɗanda ba su yi aure ba, Allah ya ba su ikon yi, wanda kuma suka yi kuma Allah ya ba su ikon kuma ƙari. Na'am, na'am, na'am. Akan, na'am, na'am, na'am. A dama na ce da kuna ɗan yin sauri. Wannan gaba da ya faɗa gaba ce ta biyar da muka yi magana akan me za mu yi don kiyaye lalacewa aure. Daga ciki shine idan har an samu rashin fahimtar juna, to shi miji akwai matakai da ya kamata ya ɗauka don shawo kan matarsa. To in abin ya ci tira, shari'a ba cewa aka yi ka sake ta ba. Shi yasa cikin bayanin da na yi nake cewa duk wasu ayoyin Alkur'ani da suka yi bayanin saki na aure, a ciki sai ka samu bayanai da suke nuna kan cewa ba a son a yi sakin. Daga ciki akwai wannan ayar da Allah ya ce, yi mana bayani akan mata, الرجال قوامون على النساء ko bima faddala Allah ba'dahum wa bima anfaqu min amwalihim, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafiza Allah. Allah yayi bayanin mata na ƙwarai ga suna, sai ce wallati takhafuna nushuzahunna, wa'anda kuma kuke tsoron, kuka gane wato kangarewarsu, Allah ce to fa'izuhunna, to ku yi musu wa'azi. Mataki ne na ladabtarwa, na gyara. Wahjuruhunna, ku ƙaurace musu, mataki ne na gyara. Wadribuhunna, shine ku dake su duka wanda yake ba mai cutarwa ba. Har zaki na gyara. Allah ce fa in ata'anakum, in suka yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila. Sai Allah ce to wa in khiftum shiqaqa, in kai din ka kasa, ba shi aka dan ka kasa ko ya ce kuma ka sake ta ba. To na ce ta abin nan ta guje mun, na kira shimfiɗa na ta guje mun, shi sa na sake ta. Ba haka ba ne ba.
Allah cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuka ji tsoron saɓani tsakaninku ko kuka san tsakani tsakaninku, to yanda ake fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai a nemo mai hukunci daga dangin miji da kuma dangin mata, min ahli wa haka min ahliha. So sai su zauna su tattauna me ke gudana tsakanin wane da wance. Allah ce in yurida islahan, idan suna nufin gyara su wa'annan wanda aka gaito din, to inda suka nufin gyara, to Allah in yurida islah yuwaffiqu Allahu bainahuma, Allah zai samu dacewa tsakaninsu. Domin abin da yake faruwa, ka san shi dan adam, kamar da manzo Allah yake faɗa mana a wani hadisi cewa mumini mudubin mumini ne. Ta yaya zama mudubi? Akwai kurakuranka da kai baka san kurakuranka ba ne ba, sai dai wani ya hango maka. Kamar yanda ba za ka iya ganin fuskarka ba sai da me? Madubi. Haka nan ba za ka iya ganin wani laifin naka ba sai wani ya hango maka. Sai ba za ka cewa mumini mudubin mumini ne, ma'ana mumini zai iya faɗa ma kuskurenka ya gano, kai ko baka iya ganowa ba, amma shi ya hango, amma kai ba za ka iya ganowa ba. Kamar yadda ba za ka iya ganin fuskar ka da madubi. To a irin wannan zaman idan aka kirawo, ba mamaki ma kai ne kake da kuskuren, kai baka sani ba. Ba mamaki kuma ice take da kuskuren, ba ta sani ba. To in aka kirawo hakaman, ma'ana ka ce masu hukunci shine ma'ana dattijai waɗanda suke sun san rayuwa, sun san yau da gobe, kuma sun san hukuncin Allah. A san da yana cikin magana wani zai gano matsalar, tana cikin maganar wani zai gano matsalar. To a nan za su gano. Haka ce haka daga iyalin, daga ɓangarenta, haka nan daga ɓangarensa, sai su zauna. To wannan yana ɗaya cikin matakan da in an samu tangarɗa a wajen aure ba ma yi yanzu, ba ma yi, musamman yara da suke yin aure. Kawai ya ɓata masa rai ya sake ta. A'a, me ya faru? Kaza ta min. Shin ka aika gurin waliyanta? A'a. Ke kuma me ya faru? Kawai na da na ga a kaza yake mun. Kin faɗa wa waliyanki su faɗa wa wakilansa? Ba a yi ba. To wannan shine daga cikin babban kuskure. Ina ɗaya daga cikin wannan nukuta da malai ya faɗakar da ni, hanyoyi da ake bi wajen magance wato rabuwa aure shine in an samu rashin fahimtar juna, to kada a yi saki har sai an zo an zauna. Mai yiwuwa kai da kake ganin an ɓata maka, mai yiwuwa matsala daga wajenka ne, ko kuma ma matsala ba daga wajenka ba ne ba, kai ne baka san hanyar gyaran ba, ko kuma a'a ba daga wajenka ba ne ba, ka yi iyaka ƙoƙarinka, amma kuma ta fi tsoron wani daga danginsa a kanka sai gyara maka ita. Duk ana iya samun wannan. To amma yanzu mu ba a yin wannan, fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, alhalin Allah ne kuma ya ce bai. Da fatan Allah ya samu dace. Amin amin amin. Allah ya gafarta mana, Allah ka ladafa mana, Allah ka yi mana duban rahama. Dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin amigi Allah kare mu. Lokaci ya ja. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.